Shugaban ƙasar Rasha ya musanta zargin da ake mai a dangane da tutar da ake ɗagawa a ƙasar Najeriya a lokacin da ake gudanar da zanga-zanga a cikin ƙasar. To kafin dai mu je cikin labaran tsindin gadan-gadan, ku fara biyo mu da subscribers haɗe da danna mana ƙararrawar sanarwa, wanda yakan ƙara mana ƙarfin gwiwan ci gaba da kawo muku labaran masu sauraron mu ne yau da kullum. Na sani kun sani, kun san irin bataliyar da take harkewa a cikin ƙasa Najeriya, musamman ɓangaren arewacin ƙasar Najeriya, musamman jihar Kano, wacce ta fara fitar da dabarar ɗaga tutar wata ƙasar, wanda aka fara ɗaga tutar ƙasar Rasha a yayin da ake gudanar da zanga-zanga. Sai dai kuma ba komai ne ya jawo haka ba in ɓacin yanayin yadda ake so a samu bayani mai kyau daga bakin shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmad Tinubu, wanda ya gaza yi wa mutane kyakkyawan bayani yadda za a fuskanta, ta yadda ya ɗauko wata hanya daban ba ma irin hanyar da aka fuskance shi da abin da ake so ya aiwatar ba. Lalle babu shakka wannan lamari da ya fita shine suka ga 'yan ƙasar Najeriya ya kamata su ɗau mataki irin na gaggawa wajen kawar da dukkanin wata ɓarna. Kai tsaye dai suka ɗau tutar ƙasar Rasha suka fara karkaɗawa a matsayin waɗanda suke neman tallafi ga ƙasar Rashan. Wanda a yanzu haka shugaban ƙasar Rasha wannan saƙo ya je mai, wanda ya musanta zargin da ake masa a dangane da ganin cewa ya san dukkanin wani abu da yake faruwa. Da farin fari dai jakadan ƙasar Rasha ne da ke zaune a Najeriya ya fara musanta zargin da ake yi akan cewa suna da hannu a dangane da tutar da ake ɗagawa ta ƙasar Rasha, wanda yanzu waɗansu 'yan Najeriya suke ganin shugaban ƙasar Rasha ya buɗa musu ƙasa a ido akan yadda ya nuna cewa baya goyon bayan wannan lamari da yake faruwa a cikin ƙasar ta Najeriya na ɗaga dai tutar ƙasar Rasha, kuma ma shi hasali ba shi da masaniya akan wannan abu da yake faruwa. Don haka yana da shawarar da zai ba wa 'yan ƙasa Najeriya akan yadda za su tunkari shugabanninsu, ba wai su je suna ɗaga tutar wasu ƙasar ba. Suna da dama a nan gaba su sake idan za su yi zaɓe su tsaya su tantance wanda ya kamata su zaɓa domin jajircewa. Yana da kyau kuma matasa su koma su kalli irin abubuwa waɗanda ya kamata a ce sun yi domin ya taimaki rayuwarsu. Kada su sake su ce za su dogara da gwamnati, don babu abin da wannan gwamnati za ta iya tsinana masu. Lai babu shakka bayanin shugaban ƙasar Rashan da ya yi ya sa waɗansu mutanen sun ji haushinsa, sun ce ya buɗa masu ƙasa a ido, sai dai waɗansu kuma sun fahimce sa ta yadda ba zai sa kansa a cikin lamarin da babu ruwansa ba. Lalle babu shakka masu sauraron mu ne da kullum yana da kyau a ce kun ci gaba da biyo mu da comment da liking domin ci gaba da kawo muku labaran da zarar mun ɗora AMD TV Hausa. Ne kan ƙara mana ƙarfin gwiwa ci gaba da kawo muku labaran.